Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na hantsi. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A Najeriya, wata abar fashewa ta kashe mutane biyu a wata makarantar Islamiyya da ke Abuja, babban birnin ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 30 ke buƙatar agajin gaggawa a Sudan. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce bai ga alamar warware rikicin Ukraine da Rasha nan kusa ba cikin sauƙi. Ga labaran bi da bi, a Najeriya 'yan ta'addan Lakurawa a jihar Kebbi sun kai hari tare da kashe 'yan sanda biyu da kuma sace dabbobi kusan 500. Hakimin wato Natsimi Muhammadu Bello Magaji ya shaidawa Faruk Muhammad Yabo cewa harin ya zo musu da bazata kuma shine karon farko da Lakurawan suka shiga karkararsu.
Karfe 11 na dare, ɗaya daga cikin mutane na ya bugo min ya ce min ana tsammanin ga masu suka nan sun kai wajen 10 wani abu, ana tsammanin su Lakurawa ne. Garin na bakin fadama ne tsakanina da Argungu, fadama ce a tsakaninmu. Nace saboda haka to su haɗa cikin fadama, tunda an ce sun fito da wajen galbin ɗan mariki, ma'ana wajen hanyar Lela Bakan Giwa. Bayan minti 30 makili na sai bugo ya ce min wallahi ranka daɗe, ga wuta nan muna ji na bindigogi. To ko da suka zo, su 'yan sanda suna kusa ga wurin kiyon shi Alhaji Lawali Balak. Kafin su yi attacking ɗin wannan gidan, shanu su hito, sai suka ga 'yan sanda ɗin. Shi ɗan sanda guda yana kan titi, ɗan sanda guda yana bisa benci. To shi wanga na kan titi ɗin ya tsaya inda mota kenan, sai sun kalbe shi. Shi ko wanganan ƙoƙari ya samu mafita ya shiga ƙarƙashin mota. Ƙarƙashin mota sai suka jawo kawo sai suka halbe. So a taƙaice dai abinda sun ka tai da su shanu 550 bayan ƙananan abin nan tumaki da awaki.
Hakimin Nasini Muhammadu Bello Magaji. To a Najeriya akalla mutane biyu sun mutu sakamakon fashewar wani abu a wata makarantar Islamiyya da ke unguwar Kuci Biyu a karamar hukumar Bwari da ke babban birnin tarayyar Abuja, inda wasu biyu suka jikkata. Cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandan ta fitar, ta ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na safe jiya Litinin, kuma sun tsare shugaban tsangayar Sani Usman Islamiyya domin yi masa tambayoyi. Ana zargin wasu mutane uku da suka kai wa shugaban makarantar ziyara a matsayin wanda da suka ajiye bam ɗin da ta fashe. Cece kuce tsakanin al'ummar Najeriya da Nijar ya sa malamai da manyan mutane sun fara kiran cewa lokaci ya yi da jama'ar ƙasashen biyu za su kawo ƙarshen wannan matsala tsakaninsu, musamman yadda suke amfani da kafafen sada zumunta na zamani wurin yi wa juna martani. Karibullah Abdulhamid na Madobi na ɗauke da ƙarin bayani.
Kiraye-kirayen ya fara fitowa ne daidai lokacin da cece-kuce ke ƙara zafafa tsakanin 'yan Najeriya da Nijar. Wani ɗan kasuwa Umaru Osama ya ce bai kamata al'ummar da ke tamkar uwa ɗaya uba ɗaya suna wannan takaddama ba.
Kiran da za ni game da al'ummar Najeriya da Nijar. Wannan al'umma bai kamata suna cece kuce ba, su bar shugabannin ƙasa su warware wannan matsalai, ba su ta kamata suna cece kuce, su bar masu mulki da masu mulki su yi.
Sheikh Rayadune Isaka shawara ya baiwa malamai akan yadda suke tsoma baki kan wannan lamari maimakon yayyafawa ƙurar ruwa.
Kamar yadda cikin mu akwai bara gurbi waɗanda suke kallon 'yan Najeriya wani abu, akwai cikin 'yan Najeriya su ma bara gurbi waɗanda suke kallon 'yan Nijar wani abu. 'Yan kwarori ne ba su da yawa. Mafi yawan 'yan Najeriya kashi 80 da wani abu ko 90 da wani abu suna son 'yan Nijar. Haka ma 'yan Nijar. Bai kamata ba har malamai su shiga ciki su kawo maganar kabilanci.
Wani ɗan ƙungiyar farar hula, Abdu Ɗan Naito, ya ce ma'abota shafukan sada zumunta musamman 'yan TikTok su ne kan wa'uwar gami na ruruta wannan cece kuce.
Yana da kyau gwamnatin Nijar ta kira 'yan TikTok na ƙasar Nijar ta ce su hita wannan magana. Yana da kyau gwamnatin Najeriya ta kira 'yan TikTok na ƙasar ta ce su bar shiga wannan magana, saboda masu hura wuta in suna shiga cikin magana gwamnati da gwamnati to ana yin abu marasa kyau.
Yanzu haka dai tuni masu ruwa da tsaki suka dukufa domin yayyafawa wannan zazzafan cece kuce da ke faruwa tsakanin 'yan Najeriya da Nijar ruwa. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Lagos, RFI Hausa.
A yau Talata John Dramani Mahama zai sha rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban ƙasar Ghana a wani sabon wa'adi na biyu, inda zai tunkari ƙalubale da ya bari a wa'adinsa na farko da suka hada da cin hanci da rashawa da rashin ayyukan yi da hauhawar farashin kayayyaki.
Ƙungiyar jin ra'ayoyin jama'a ta ƙasa da ƙasa ta fitar da sunayen fitattun mutane 100 masu ƙima a Afirka a shekarar 2025, waɗanda suka ba da gudunmuwa ta musamman a ɓangarori daban-daban da suka haɗa da kasuwanci, gudanar da mulki, fasaha, ilimi da kuma fafutuka a harkokin jinƙai. Cikin masu ƙima a Afirka a wannan sabuwar shekara har da Abubakar Siddiqui, shugaban jam'iyyar CMPS mai adawa a ƙasar Kamaru kuma ɗan takarar shugaban ƙasar a zaɓen da ke tafe cikin wannan shekara. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama da mai baiwa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu da Idris Elba, mawaƙi kuma jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Amurka, na daga cikin mutane 100 masu kima Afirka a wannan shekara. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na RFI. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 30, waɗanda rabin adadin ƙananan yara ne, ke buƙatar agaji a Sudan, ƙasar da aka ɗauki watanni 20 ana fama da yaƙi, abin da ya sa majalisar ta kafa wata gidauniya ta musamman da za ta tara wa Sudan ɗin sama da dala biliyan 4. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Shirin samar da agajin na musamman da majalisar ta kira ta ce za a yi amfani da shi wajen tallafawa mutane sama da miliyan 20 daga cikin adadin sama da miliyan 30 da ke buƙatar agaji. Sudan dai ta fada cikin yaƙi tun watan Afrilun 2023 tsakanin 'yan tawayen RSF da kuma dakarun gwamnati, abin da hukumomi na duniya suka ce ya haifar da tsananin yunwa. Dubun dubatar mutane aka kashe a wannan yaƙi, inda sama da mutum miliyan 8 suka rasa muhallansu, wanda hakan ya ƙara adadin miliyoyin 'yan gudun hijira kan miliyan 2.700 da ake da su a baya. Sama da mutum miliyan 3 ne suka tsallaka zuwa ƙasashe makwabta domin tsira, abin da ya sanya Majalisar Ɗinkin Duniya ma ta ayyana cewa Sudan ce kan gaba a halin yanzu na yawan masu neman mafaka da kusa rabin al'ummar ƙasar ke gudun hijira. Tuni aka ayyana cewa yunwa ta yi kamari a yankuna biyar na ƙasar, kuma ana fargabar za a sake samun karuwar hakan a wasu yankuna biyar daga nan zuwa watan Mayu.
Shugaban sojin Uganda kuma ɗa ga shugaban ƙasar Yoweri Museveni ya yi barazanar fille kan fitaccen ɗan adawar ƙasar Bobi Wine, wani mawaƙi da ya rikide ya koma siyasa. Muhoozi Kainerugaba, da ake kyautata zaton shine zai gaji mahaifinsa da ke mulkin ƙasar Uganda tun daga shekarar 1986, ya saba yin rubuce-rubuce masu tayar da hankali a shafukan sada zumunta, ciki har da lokacin da ya barazanar mamayar makwabciyarsu Kenya a shekarar 2022. A wani sako da ya wallafa a ranar Ladi da yamma, Kainerugaba ya ce mahaifinsa ne ke kare jagoran 'yan adawar Bobi Wine, in ba haka ba da tuni ya hallaka shi. To shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa babu wata alama da ke nuna cewa za a iya warware rikicin Ukraine cikin gaggawa kuma da sauƙi. Macron ya faɗi haka ne yayin gabatar da jawabi kan manufofinsa na ƙasashen ƙetare a shekarar bana ga wato ga taron jakadun Faransa a birnin Paris. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
Là-dessus, n'ayons aucune illusion, et je crois qu'elle apparaît de plus en plus clairement.
A game da wannan, kar mu yaudari kanmu, kuma ina tunanin a bayyane yake cewa ba za a warware rikicin Ukraine cikin hanzari da sauƙi ba.
Il n'y aura pas de solution rapide et facile à l'Ukraine. Le nouveau président américain sait lui-même que les États-Unis n'ont aucune chance de gagner quoi que ce soit si l'Ukraine perd.
Sabon shugaban Amurka da kansa ya san cewa Amurka ba za ta ci wata riba ba muddin Ukraine ta yi rashin nasara.
Je vais le dire de manière très simple, en quelques phrases, en quelques lignes.
Ba za a ce za a magance rikicin Ukraine ba ba tare da 'yan Ukraine ɗin ba.
Aucune solution ne doit être trouvée.
Ba za a ce za a magance rikicin Turai ba ba tare da Turawa ba.
Aucune solution ne doit être trouvée pour la sécurité en Europe sans
Ba za a warware rikicin Ukraine cikin gaggawa ba ta yarda zai nuna ƙasar ta amince da shan kayi, wanda hakan ba zai yi wa ƙasashen Turai da Amurka daɗi ba.
Aucune solution rapide qui signifierait la capitulation de l'Ukraine ne saurait être bonne pour les Européens et les Américains.
Fassarar kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron. Wata ƙaƙƙarfar girgizar ƙasa a yankin Tibet mai nisa da ƙasar China ta kashe akalla mutane 32 tare da ruguza gine-gine da dama da safiyar wannan Talata, kamar yadda kafafen yada labarai na ƙasar suka ruwaito. Girgizar ƙasar da kuma ta shafi makwabciyarta Nepal, musamman babban birninta Kathmandu da wasu sassan India. Hotuna da gidan talabijin na ƙasar China suka wallafa sun nuna yadda gidaje ke rubtawa sakamakon girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 6.8 ma'auninta. Hukumar binciken yanayi ta ƙasar Amurka kuwa ta ce girgizar ƙasar ta kai ƙarfin maki 7.1. Majalisar Dokokin Amurka ta tabbatar da nasarar da Donald Trump ya samu a zaɓen shugaban ƙasar akan mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris, wadda ta jagoranci zaman majalisar na jiya Litinin. Hakan na nufin Kamala Harris ce ta tantance rashin nasarar da ta samu a zaɓen da aka gudanar a watan Nuwamba na shekarar bara a jihohi 50. Aikin tantance kuri'un waɗanda daɗaɗɗiyar al'ada ce a siyasar Amurka, sai dai shekaru 4 da suka gabata Rikice wato ta rikite zuwa hargitsi bayan da magoya bayan Trump suka mamaye ginin majalisar dokokin ƙasar Capitol, labarin da ya kai ga raunata akalla 'yan sanda 140.